Za a cire shi ba, an cire shi. Don haka babu wani abu a nan, daidai ne abin da aka yi. Kuma yanzu shi mataimakinsa da aka bashi shi ma na riƙo ne. Abdullahi Umar Ganduje shi za a ba ciyaman na riƙo.
To shine abin da nake so dama mu
Abdullahi Umar Ganduje shine za a ba ciyaman na riƙo.
A ina ka samu wannan labarin?
Ya ai ka san ni na fara faɗa.
To ai shine wasu suka shiga
Yanzu sai ka tambaye ni ina tare da manya, ka zo ka tambaye ni dan na faɗi wannan. Ai ƙarami ne, akwai abin ma da ba zai faɗa a rediyo ba wallahi. Kwamanda ya sani.
Amma kai sharo da bakinka.
Eh, dan me ba zan shiru ba? Ai ciki ba a yi shi watan dan a ci abinci kawai ba, an yi shi dan ya ɓoye magana wata magana. Ai mun zama manya.
To amma kwamanda, kana cewa Abdullahi Umar Ganduje kuke sa ran za a ba wa?
Shi za a ba ma.
Amma kana sane kuma da irin wasu ƙalubale da yake fuskanta shi ma akan kansa, cewar gashi fa maganan nan ta faifan bidiyon dala ma an samu wasu gingima gingiman lauyoyi daga can Lagos irin su Femi Falana sun ce za su zo su taimaka.
Kai do Allah, suna ne Femi Falana, suna ne do Allah. Ya zama kyanwan mage yanzu do Allah, ba wani wai lauya ne da zaka tsaya ka bata lokacin ka wannan san akai ba. Naji an ce ma yan Kwankwasiya shi suka ɗauko saboda rashin hankali irin nasu.
Ai an san irin ƙoƙarin da yake.
Babu wani ƙoƙari. To zuwa zai yi ce dole faifan dala da aka ce ana zargin Ganduje dole sai ya manna Ganduje? Ai shari'a ce za ta tabbatar da wannan, kuma mu muna kotu. Faifan dala an yi shi an gama, kuma yaron da ƙirƙiro wannan don biyan buƙatar wani jagora, to buƙatar bata biya ba. Kuma yaron daga ƙarshe ya janyo wa kansa baƙin jini. Yanzu wannan isa shi ma i wannan abun bai yarda da shi ba. Gaba ɗaya ya zama mai baƙin jini domin ba mai yarda da shi izo ya sake masa irin wannan ƙaharin. Kuma gwamnonin Najeriya waye baya karɓar fasantat? Billahi lazi ba gwamnan da baya karɓar fasantar, ƙarya suke yi. Dan an ba Ganduje fasanta an ci, eh to ba a taba gani ba, ai da plan ne, saboda shi ya yarda da shi. Kuma wannan yaron ba zai gama lafiya ba saboda ya ci amana, amana kuma ba ƙarya ba ce. Don haka mu muna tare da national chairman Ganduje, ya zama national chairman, jama'iyya tana hannunmu. Sun rasha kunya ɓeran danga, mu hana su shigowa cikin jama'iyyar, marasa mutunci, marasa kunya. Mu hana su, wala ba za su shigo ba. Su ɗin banza ba za su shigo ba, jama'iyyar mu ce.
Jam'iyya ba buƙatar ta mutane.
Ba ma buƙatar irin waɗannan bara gurbin marasa kunya a cikin siyasa, marasa mutunci, kace wasu shigo jama'iyyar mu. Mu masu mutunci ne, muna da kima, muna ganin girman manyan mutane, sarakuna, malamai, 'yan kasuwa da sauransu, muna ganin girman su. Don haka ba za a wayi gari waɗannan 'yan tsiya-tsiya su zo su ce za su shigo jama'iyyar mu, domin magana da Abdullahi Abbas ya yi ice ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, ni ba na kan wannan layin. Mu mun san cewa 'ya'yan manyan mutane ne, mun san mutunci, mun san kima, amma dai irin su ma'aha ba za su shigo mana jama'iyya ba. Mun rufe layi, su je su karata. Bari tukunna ma, ai kallo zai koma sama lokacin da shaho ya ɗau giwa.
Ta yaya?
Haba, ka kwantar da hankalinka, me kake ci na baka na zuba? Yanzu maganar da nake maka, shi kansa Abdullahi Abbas an sauke shi, an bashi wata member na kwamiti.
Aya zaka ce an sauke shi, an dai yi masa naɗi na memba.
To an masa naɗi na memba, dole ne yanzu isan cewa jama'iyya ce ta masa. Shi ma irin girman kai da wauta da ike ta maganganun banza, maganganun wofi, yanzu jama'iyya ba za ta yarda da wannan ba. Mutanen kirki muke buƙata a jama'iyya, kuma ba mutane da za su ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya ba, a'a, mu da arziki, domin shugabannin mutane ne na arziki. Kashin mutumin arziki ne, sannan kuma Bola Tinubu mutumin arziki ne. Ba za ka jo ka janyo mana tsiya tsiya ba. Kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ba zai yarda da tsiya tsiya ba yanzu. Yanzu ya ga abin da ishuka da abin da itira wannan Abdullahi Abbas ya faɗa, ya janyo mana masifa, ya janyo mana wannan, ba za mu yarda da wannan ba yanzu. Ko Abdullahi ko Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To amma a ƙarƙashin gwamnatin sa fa duk aka yi ta samun wancan sa'in sa a lokacin da yake.
To da aka samu sa'in sa yaya? Me kake nufi? Babu abin da bai da farko, babu abin da bai da ƙarshe.
So kake ka ce idan yanzu ya riƙe shugabancin jam'iyyar, irin waɗannan abubuwan duk ba za su
Ba za su faru ba, domin muna gindinsa. Dama ni na gaya masa, na ce sai baka da mulki, mu kuma masoyanka za mu zo gindinka.
Shi Ganduje.
Shi Ganduje abin da na gaya masa kenan, ka tambaye shi gaji. Kuma yanzu bai da mulki, ina gindinsa, zan gaya masa gaskiya. Amma da yan gangan ne suka mamaye shi. Don haka Ganduje na kwamanda ne yanzu. Yanzu ba gama waɗannan marasa kunya ba, Da ba sa ba alhazai abinci, sai suka ce ai gwaggwace ta yi. Na ce ƙarya kuke, duk harkar canjin da aka yi na game da abin da aka watan na game da abin da aka yi duk kun canza shi. Don haka babu ruwan gwaggo ko ku janyo wa gwaggo bakin jini. Ku kuka zo kuka hana alhazai abinci. To yanzu ma ka san wata asara kai, watan yau da gobe sai Allah. Billahi lazi duk abin da mutanen nan za su yi ƙarya suke, su ce kwamanda ba zai sani ba, ƙarya suke. Kaga yanzu an tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Sun je don mutanen na kan badala sun musu fentin banza na ja, sun tsorata su, sun yi komai. To yanzu an daidaita.
To da wa aka daidaita?
Yanzu a da mutanen da za a rushe musu yanzu ba za a rushe ba.
A'a.
Ba za a rushe ba yanzu, in gaya ma gaskiya yanzu.
Kotun ce ta hana kenan ko me?
Wallahi ba kotu ba ce. Dama sun yi haka ne zan wannan firgagin don burin su cika. Yanzu an samu ɗan ludo. Ka san ɗan ludo? Idan aka kaɗa shi da ta fito, sai kuma a kaɗa huɗu ta fito. Bayan wannan ta fito an miƙa su waɗancan 'yan kasuwar. Sai kuma aka sake kaɗa huɗu, aka kaɗa biyar, sai kuma aka kaɗa ɗaya. Kaga wata sabuwar lamba kenan.
To wannan kuma wane irin yare ne haka?
Kaga lamba biyu kenan. Ka fahimta? To shi isa ban gane ba gane ba.
A'a, ban gane ba.
To kai yaro ne.
Ya za ka ce na fahimta? To ai wani zaurance kai wanda ba lalle ne.
A to dan me ba za ka fahimta ba? Ba zarawance ba ne, duk mai tunani zai gane. Ludo aka kawo aka kaɗa lamba shida ta fito. Aka kaɗa lamba huɗu ta fito. Nawa kenan? 10.
To.
Sannan kuma aka sake kaɗawa biyar ta fito. Aka kaɗa huɗu ta fito, ba tara ba, da aka sake kaɗa na uku sai kuma ɗaya ta fito, kaga nan ma 10. To sai aka ware, sai aka ce wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Ai wayan a ci ne aka kori kare daga gindin ɗinya. Waɗannan ƴan kwankwasiyar, waɗannan ƴan kwankwasiyar marasa mutunci wanda ba sa ganin girman mutane, to yanzu an daidaita, ba za a rushe musu ba.
To wayan a cika ce.
An shirya komai, wayan a ci aka kori kare daga gindin ɗinya.
Misali,
Kaga ba don wawaye ne ba. Abin da suka yi wa su waɗannan na badalar da ya kamata a ce na masallacin idi ma haka aka yi. A samu fahimtar juna a daidaita. Yanzu ba za a rushe musu ba. Ban gishiri in ba manda, an yi wannan yarjejeniyar.
amma kai da baka cikin gwamnati kuma baka san wainar da suke toyawa ba, ya za a yi a ce ka san wai wani abu da za a yi wanda ba a aiwatar da shi ba?
Ba ƙarya ƙarya ne, billahi lazi babu wata waina da za a toya a cikin Kwankwasiya wanda ban santa ba, ƙarya suke yi. Ina so in gaya maka makwaɗaita ne, kuma gwamnatin ba kuɗi take ba su ba. Mu kuma kuɗi za mu ba su mu sai labarin. Muna da kuɗin sayan labari kamar yadda America take da CIA. To ni ma haka Arewa Media take da CIA.
Yanzu zuwa kai ka siyo kenan.
Wallahi sayowa na yi.
To ɗan gutsurawa mai sauraro, aka haifa a ragaya cewar gashi an sa jan fenti, gashi kuma ran Juma'ar nan an yi hukunci, an ce a biya wani tara saboda an samu wannan jan fenti a kotu.
A'a, jimana, an haihu ma a jimana. Wallahi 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 an haihu ma a ragaya, an gama daidaito. Ciniki ya shiga tsakanin waɗanda suke gine-gine a badala da kuma gwamnati. Cinikin ne kuma wannan sai a gaba za mu zo mu ba da labari.
Eh, amma ai abin da mutane suka samu labari shine kotu ta yi hukunci, ta ce a biya wani mutum da aka sa mar jan lamba naira miliyan 2 a matsayin diyyar wannan rubutun da aka yi masa. To kai kuma gashi ka ce wai ba maganar wai kotu ce ba, magana ce ta wani abu daban.
To wannan daban, na salanta ne, na salanta ne waɗannan aka yi wa. Ba magana kotu ce, magana ce ta fahimtar juna. Ka san munafukai ne, ga su da talaucin tsiya sun shigo cikin yunwa wannan gwamnatin. Yanzu da kake naka abu, wannan gwamnatin, bari in gaya ma, yanzu ba kuɗi za a samu ba. Me za ta tsinana wa mutanen Kano da wannan kuɗin? Muyin wata ne za su tara ne wai saboda 2027, saboda shugabansu 2027 ya sake fitowa shugaban ƙasa. Kuma ƙarya ne. Ai Kwankwasiya mun riga ta zama watan tsuliyar kaza. Watan iska ta baje ta, sannan mu kuma sai muka sa ƙananan ƙwari irin su ƙudumu suka shiga. Don haka bari in gaya ma, manyan zakuna ne suka sa NNPP a gaba. Manyan zakuna, ga kwamanda ga Rarara. Ni na riƙe maƙogaranta, Rarara ya je ya riƙe tuburarta. Billahi lazi sai mun kai ta ƙasa. Duk wanda ike cikinta da sanatocinsu da 'yan majalisar tarayyarsu da na jiha sai sun ɗanɗana kuɗarsu a wajenmu.
Sarkin yawa fa aka ce ya fi sarkin ƙarfi.
Mai gaskiya kuma fa, shi kuma me ka ajiye shi?
Ku biyu kacal.
Me yake wannan yake son ya tabbatar da gaskiya, me ka ajiye shi?
To ku biyu amma
Kai bari in gaya ma, duk girman ƙarya Billahi lazi, gaskiya guda ɗaya tarwatsa su take yi. Ai maƙaryata ne, mayaudara ne, maha'inta ne, kuma ba su da gaskiya, marasa mutunci ne. Me za ka ji tsoron waɗannan? Wallahi idan zan ji tsoron 'yan Kwankwasiya, zan ji tsoron tuwon da za a kawo min a cikin kwano. 'Yan kwankwasiyar me? Za su sha mamaki. Na gaya ma, Rarara ya riƙe tuburarta, ni kuma na tafi maƙogaranta. Billahi da ikon Allah sai mun kai ta ƙasa. Duk wanda yake ciki sai mun kai shi ƙasa. Ai shikenan, ta yi tashan sweet campo.
Wai yanzu kun kulle da Rarara ne?
Wa?
Na ji
Ai dama can ni mutumina ne Rarara. Mutumina ne, kuma muna mutunci da shi, kuma duk ina igan zai bani girma na, zan ba shi girmansa. Domin ai uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Tinubu yake, Tinubu nake. Ina yin Kashim, ina yin Kashim, ina yin Ganduje, ina yin Ganduje.
Yanzu.
A yanzu. To don haka kuma me ya rage? Waɗannan mutanen marasa mutunci, yanzu ni kaga Allah ya taimake ni da Hajiya da Fulani da na sai ticket na barwa waɗannan tambaɗaɗɗun ticket ɗin Hajiya da na Fulani. To yanzu maganar da ake yi, muna da labari, wai alhazai suna bani labarin cewa idan lokacin tafiyar ka yayi, to idan wani ina son ya tafi, sai a je a yi cuwa-cuwa, sai a sauke wannan da kakon kujerarsa, sai a ɗora wannan kujerar, sai a ce a bari sai wani jirgi ya zo. Labarin da muke samu kenan yanzu. Na ce maka labarin da muke, to ai bana Saudiya, ka san ni ina Saudiya, gaskiya ce. Sannan kuma kunin da suke ba mutane da fanke, billahi lazi yaro dan yayi sai ya sha guda uku, amma mutum ɗaya za a ba da wannan fanken banzan da wannan kunun banzan. Sannan kuma idan sun tashi wajen ba da abincin safe, biredi suke ba su da kwai guda biyu. Abin da za a baka babu shayi, babu komai, saboda masifa irin ta waɗannan 'yan kwankwasiyar da tsiya da talauci irin ta waɗannan 'yan kwankwasiyar, sun zo da yunwa. Don haka alhazan ma ba a basu ba. Amma yanzu alhazan sun ce muna an gyara abincin da ake basu. Ka san mu ba ma shari, idan gaskiya ta zo za mu faɗa. Abinci na da an gyara shi wanda ake basu, amma kaga abincin safe wallahi su ake ba kawai biredi. To waɗannan 'yan kwankwasiyar, bari in gaya ma, akwai ƙalubale tare da su.
Na me kuma?
Ƙalubalen shine a yanzu duk mutanen da suka sa suka wauta suka shiga waɗannan yaran da suke da jahilci da baƙin rashin tunani mai kyau, waɗanda suka dinga fasa dukiyar al'umma da kantina, suka fasa suna ɗiban dukiya. To yanzu babu kuma abin fasa ba. Kaga yanzu daga ƙarshe dama za su koma gidansu na da ƙwacen waya da fashi da makami da sauransu.
Ayo, ai wannan fata aka ce fa na gari lamiri.
To fata na gari lamiri, ai iyayen gidansu ba na gari bane, ba su koya musu tarbiya ba, tarbiyar banza suka koya musu, tarbiyar da za su yi amfani da su kawai su rabu da su, daga mazansu har matansu ƙidahumai ne, ba su da basira, ba su da tunani, hankaki ne a siyasa. Me ake da waɗannan 'yan kwankwasiyar banzan, 'yan kwankwasiyar wofi? Me ake da su marasa tunani, masu son zuciya, waɗanda ba za ka ji alheri a zuciyarsu ba sai sharri, zage-zage? Sun koya yara rashin mutunci da zage-zage. Yanzu wannan magana da na yi, ina tabbatar maka bayan wannan hira da muke da kai sai ka ji zagi, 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 zagi da cin mutunci. Kwamanda ai kaza ne, wane ne, wane ne. Kuma jagora ne ikoya, jagoransu ne ikoya musu, saboda jagoransu shi kansa wajen mu'amala jahili ne, bai iya mu'amala ba, ba shi kuma da tarbiya. Kuma kar ka shigo jama'iyyar mu, Ganduje ya rufe ƙofa. Wallahi ba kai baka isa ma ka zo ka ce za ka shigo APC ba. Kuma minista da za a baka, ƙarya kake, ba za a baka minista ba. Haka kawai kura da can bugu gardi da ƙwace gari, ka san banza gare shi jagoran su. Yanzu har kwaɗayi suke yanzu saboda ɓatattu ne, ƙidahumai. Wai an yi wata hula, wai Kwankwasiya bola. Sun ɗauki wannan abin tambarin na bola sun sa, kuma sun sa Kwankwasiya, wai dole a yi da su saboda jakai ne su a siyasa, marasa tunani, marasa kunya, marasa mutunci, daga manyan su har yaran su.
Wai kwamanda, shi dama Ganduje ya zo ne don ya hana ruwa gudu Wajen ciyar da jam'iyyar APC gaba, ko kuwa dai ya zo ne don ya haɓaka ta?
Dan Ya haɓaka ta, amma marasa tarbiya irin 'yan Kwankwasiya ba za mu bar su su shigo ba, marasa mutunci, marasa kunya. Mu jama'iyyar mu masu kunya, masu mutunci ne suke shigo ta.
To aka fa ita jam'iyya ba ruwanta da waye wancan, waye wancan.
A da ruwanta.
Irin gudunmawar da zaka bayar shine Ana neman malami, ana neman jahili, ana neman kowane iri.
Wallahi tallahi da ruwanta. To wace gudunmawa? Wace gudunmawa wannan 'yan Kwankwasiya za su baka? Jagoran su ma wace gudunmawa zai baka? Ya buge fa a sitar 36, ya buge da ƙuri'a sa miliyan 1 da wani abu. Me zai maka? Mu dama mun daɗe muna faɗa daga 2023 siyasarsa ta ƙare, kuma ba zai sake motsi ba. Kuma muna nan muna ji, muna gani, muna kuma sauraro, kuma muna sauraron abin da Allah zai yi. Malam Nasiru Gawuna shine mafita a jihar Kano, da yadda Allah, tare da mataimakinsa Dan Sule Garo.
To Yanzu ka dawo daidai kenan.
Su ne mafita. Eh, yanzu na dawo, saboda menene? Ai ban da ɗan takarar da suka huce su. Dama Barau nake yi, kuma har gobe Barau nake yi. Limamin canji, mai mutunci, deputy sanar president mai Allah, Barau Jibrin yanzu shine jagoran jam'iyyar APC. Ko Ganduje a ƙarƙashin sa yake, Abdullahi Abbas a ƙarƙashin sa yake, Gawuna a ƙarƙashin sa yake, Garo a ƙarƙashin sa yake, kowa a ƙarƙashin sa yake yanzu, saboda yanzu shine zaɓaɓɓe, ba kujerar da ta gashi alfarma.
Wai kana nufin yanzu idan misali ta tabbata Ganduje ya samu shugabancin jam'iyyar?
Ina ƙarƙashin Barau, domin Barau zaɓaɓɓe ne, shi kuma national chairman ne.
To ai shi national chairman ba an ce shugaban ƙasa ba yana ƙasan shugaban jam'iyya ba?
A'a, Ina ƙasan shugabanci, to amma a shugabanci na jiha ina.